Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa jam'iyyar PDP ta zargi gwamnatin Buhari da ƙoƙarin kare masu ɗaukar nauyin 'yan ta'adda da 'yan bindiga a ƙasar. Hukumomin asibitin koyewa na Jami'ar Abuja sun ƙaryata rahotanni game da mutuwar Obadiah Mai Lafiya. Hukumar EFCC a birnin Maiduguri ta cafke wani boka da yi damfarar naira miliyan 16 da sunan zai wa wani asirin yin kuɗi. A ɓangaren labarin ƙetare, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya ce kafa ƙasar Falasɗinu zai warware rikicin Gabas ta Tsakiya. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafar duniya wato FIFA ta ladabtar da Hungary kan nuna wariya a wasansu da ƙasar Ingila. Dokanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su dake-dake, sunana Nasiba Adam Idris. Jam'iyyar adawa ta PDP ta zargi gwamnatin Buhari da ƙoƙarin kare masu ɗaukar nauyin 'yan ta'adda da 'yan bindiga a ƙasar. PDP ta faɗi hakan ne yayin da take martani kan kalaman kakakin shugaban ƙasa Femi Adesina cewa gwamnatin tarayya ba ta da ra'ayin fallasawa tare da kunyata masu ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. Da yake fira da wata kafar watsa labarai, Mr. Adesina ya ce maimakon fallasa sunayen, gwamnatin tarayya za ta mai da hankali wurin gurfanar da su domin a hukunta su. Wannan dai ya zo ne bayan haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wato UAE a taƙaice ta saka 'yan Najeriya shidda a jerin 'yan ta'adda. Da yake mayar da martani a wani jawabi a kakakin jam'iyyar PDP Kola Ologbondiyan ya ce gwamnatin Buhari ta gaza kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a faɗin ƙasar. Hukumomin asibitin koyewa na Jami'ar Abuja sun kwatanta labaran da ake yada kan abin da ya sanadin mutuwar tsohon mataimakin shugaban babban bankin Najeriya Obadiah Mai Lafiya da tsabar ƙarya. Hukumar asibitin ta tabbatar a ranar Litinin da yammaci cewa Mai Lafiya ya rasu ne sakamakon cutar corona da ya fama da ita. Bayanin da hukumar asibitin ya zo ne da ƙyar sakamakon dokar aiki da ke buƙatar tsananin sirri kan marasa lafiya. Shugaban asibitin Farfesa Bisalla Ikele ya ce tun kafin nan wasu asibitoci biyu sun karɓi Mai Lafiya, inda aka tabbatar da cewa yana ɗauke da cutar corona kafin a tura shi asibitin jami'ar koyarwa na Abuja domin killace shi lokacin da cikin shi ya tsananta. A ranar Litinin 'yan Najeriya sun samu mummunan labarin mutuwar tsohon masani a fannin kuɗi kuma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar African Democratic Congress wato ADC a zaɓen shekarar 2019. Matsayar Mai Lafiya kan gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na iya zama dalilin da ya sa jama'a suka nuna damuwarsu tare da zargin musabbabin mutuwarsa. Wata ƙungiya a yankin tsakiya na ƙasar nan a ranar Litinin ta fitar da takardar inda ta zargi hukumar asibitin kan yadda marigayi mai shekaru 64 ya rasa ransa. A martaninsa, Ikele ya kwatanta dukkanin zargin da aka yi wa asibitin da ƙarya tare da abin mamaki. Ikele ya ce marigayi Mai Lafiya ya zo da cutar corona mai tsanani, kuma tun kafin a kawo shi asibitin lamarin ya tsananta. Jami'an hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa wato EFCC a turance kuma a taƙaice a birnin Maiduguri sun kama wani boka Muhammad Ibrahim da abokin aikinsa Ibrahim Abubakar kan damfarar wani Muhammad Gaji kuɗi naira miliyan 16. A rawaito cewa Muhammad da Abubakar sun damfari Gaji ne da sunan za su yi masa addu'ar yin kuɗi. An kama su ne a Sabon Bolori bayan Chad Basin a jihar Borno, kamar yadda kakakin hukumar EFCC Wilson Uwujaren cikin wata sanarwa da fita a ranar Talata, inda ya ce an shigar da ƙara kan Gaji ana zargin ya ɓannatar da naira miliyan 22.2 da Muhammad Bukar ya bashi domin kafa wurin kiwon shanu na zamani. Bayan kama Gaji ya amsa ɓannatar da kuɗin, amma ya ce ya ba wani malami naira miliyan 16 ya kuma masa alkawarin zai azurta shi. Uwujaren ya ce yayin sumaman an gano wani babban rami da aka rufe da fatar dabba a tsakiyar teburi a ɗaki, inda wanda ke haɗa baki da Muhammad wato Abubakar ke ɓoyewa yana ƙaryawar shi aljani ne. Sauran kayayyakin da aka gano sun haɗa da fararen ƙyalle da rubutun harshen Larabci, ƙwarya, fatar dabbobi, gahon dabbobi, kuɗaɗen ƙasar waje da ƙananan akwati na ƙarfe. Gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya ce 'yan bindigar da suke ta'addi a arewacin Najeriya sun fi jami'an tsaron da ke yankin yawa.
Right Honorable Aminu Bello Masari ya bayyana hakan ne ranar Talata 21 ga watan Satumba shekarar 2021 lokacin da ya gana da ministan yaɗa labarai. Rahoton ya ce Lai Muhammad ya ziyarci Katsina domin ganewa idanunsa nasarorin da jami'an tsaro ke samu wajen yakar 'yan bindiga a 'yan kwanakin nan. Da yake mai magana, mai girma gwamna ya zargi 'yan sanda da sojoji da kin taimakawa 'yan banga. Aminu Bello Masari ya ce duka gwamnonin jihohin Arewa sun yi niyyar ɗaukar jami'an sa kai 3,000 waɗanda jami'an tsaro za su ba horo da kayan aiki. Aminu Masari ya ce gwamnati za ta ƙara ɗaukar wasu 'yan sa kai 500, masarauta ma za ta ɗauki mutane 250 waɗanda ake sa rai a koyawa aiki su kare jama'a. Daga cikin ƙoƙarin da gwamnatin Katsina take yi, Right Honorable Masari ya ce a rufe kasuwannin dabbobi, an hana sai da gwanjon babura domin a magance matsalar ta rashin tsaro. Mukaddashin kwamandan 7 Division na hukumar sojin Najeriya Abdulwahab Eyitayo ya bayyana cewa sama da 'yan ta'addan Boko Haram 8,000 ne suka miƙa wuya kawo yanzu. Ya ce 'yan ta'addan sun fito daga maɓoyarsu da ke dajin Sambisa da kuma wasu maɓoya. Janar Eyitayo, wanda kuma shine kwamandan Sector 1 Operation Haɗin Kai, ya bayyana hakan ne yayin karɓan bakuncin daraktan yaɗa labaran hukumar Onyema Nwachukwu da wasu 'yan jarida ranar Talata a Maiduguri. Ya ce miƙa wuyan da 'yan ta'addan ke yi abu mai kyau ne, kuma artabin da soja ke musu ya kawo haka. Ya ce ɗaya daga cikin dalilan da ya sa suka miƙa wuya haka shine wutan da sojoji ke musu, kuma dukkanin ƙoƙarin namiji kawai yana yi ne don jin daɗin iyalinsa, shi yasa suke fitowa da iyalansu. Ya ƙara da cewa sun fara ganin alamu tun a watan Yunin da ta gabata. To a ɓangaren labarin ƙetare kuwa, shugaban Amurka Joe Biden ya bayyana cewa kafa ƙasar Falasɗinu akan hanyar diplomasiya ce kawai zai tabbatar da makomar zaman lafiyar Isra'ila a yankin Gabas ta Tsakiya. Biden, wanda yake jawabinsa na farko a taron Majalisar Ɗinkin Duniya a matsayin shugaban ƙasa, ya jaddada matsayin Amurka na tabbatar da tsaron Isra'ila a koda yaushe. Shugaban ya ce yana da yaƙinin cewar samun ƙasashe biyu shine zai tabbatar da zaman lafiyar ƙasar Yahudawa ta Isra'ila domin ci gaba da wanzuwarta tare da ƙasar Falasɗinu cikin 'yancin demokuraɗiyya. Biden ya ce amma akwai doguwar tafiya kafin cimma wannan buri, duk da yake ba za su yanke ƙauna ba wajen fatar ganin an samu ci gaba. Wannan matsayi na shugaba Biden ya nuna sauyin matsayin Amurka bayan saukar shugaba Donald Trump daga karagar mulki, wanda gwamnatinsa ta ƙi goyon bayan kafa ƙasar Falasɗinu, abin da ya sa shugabannin Falasɗinawa suka ƙi tattaunawa da wakilanta domin warware rikicin Gabas da Tsakiya. A kwanakin da suka gabata, shugaba Biden ya karɓi bakuncin Firayim Ministan Isra'ila Naftali Bennett da kuma Ministan Tsaro Benny Gantz, inda ya gana da su a lokuta daban-daban. Da kuma a ɓangaren labarin wasanni, hukumar ƙwallon ƙafar duniya wato FIFA ta haramta wa Hungary baiwa magoya bayan ta damar shiga kallon wasannin ta har guda biyu a jere, matakin da ke matsayin hukuncin wariyar da 'yan wasan Ingila suka fuskanta a ƙasar yayin wasannin neman gurbi a gasar cin kofin duniya tsakanin ƙasashen biyu ranar 2 ga watan Satumba. Sanarwar FIFA da ke cin taron hukumar ƙwallon ƙafar ta Hungary Euro 158,000 ta kuma bayyana cewa hukumar ba za ta lamunci kowane nau'in nuna wariya a ƙwallo ba. Ita kanta UEFA ta yi wa hukumar ƙwallon ƙafa ta Hungary makamancin hukuncin ta hanyar cinta tare euro 85,000 da kuma hana 'yan kallo shiga fili a wasanni uku, duk dai dangane da wannan wariyar a wasannin Euro 2020 da suka gudana cikin watan Yuni zuwa Yuli. 'Yan wasan da suka gamu da nuna wariyar sun hada da Raheem Sterling da kuma Jude Bellingham, wanda magoya baya suka riga jifa bayan dawowa daga hutun rabin lokaci yayin wasan ƙasashen biyu a Puskas Arena, wanda Ingila ta yi nasara kan Hungary da ƙwallo 3-0. To kuma da labarin wasanni ka ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube, duka a Unity TV. A madadin kwa da kuwa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace mana labaran na yau, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.